Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu a Dar Salamu gidan aminci. Allah kuma ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah kuma ya sa dukkanin mai wata matsala da take damun shi Allah ya kawo mishi mafita. Sake dawowa akan wannan bayani na burji na hutu. To kuma duk mun muku bayanai wanda suka kamata dalla-dalla dangane da abin da yake ɗauke akan wannan burji na mai wannan ɗabi'a ta hutu. To dama mun muku bayani dangane da abin da ya shafi abubuwa irin waɗanda suke buƙata da waɗanda ba sa buƙata, da wanda suke so da wanda ba su so, da kuma irin harkoki na yau da gobe irin waɗannan. To haka shi ma kuma namijin wannan mai wannan burji ko kuma macen mai wannan burji akwai wasu abubuwa da ya kamata ta kiyaye su. Na farko, idan ana neman abokin ɗabi'a, ka san ɗabi'a akwai haɗi na aure. Wannan muna gaya muku shi daban ne, wannan haɗi ne ka je kai da mace na arziki. Wannan akwai waɗanda ma wasu in sun fahimci abin, wani ko ba auren mutum za ta yi ba, ko kuma in ba auren mace zai yi ba, yakan haɗuwa da ita kuma haɗuwarsa tana zamowa haɗuwa ce ta arziki. Akwai wannan haɗin da ake a gane eh wancan abokiyar arziki na ce ko abokiyar tsiya. To idan kai wannan haɗin, idan ya ba da wannan abun, to lallai za ta zama abokiyar arzikinka ce, sannan kuma za ka dinga samun kuɗi kuma ko nawa ka samu ka kashe, Allah gobe zai ninka ma wasu. Wannan daban. Saboda haka shi kuma ɗabi'a na abin da ya shafi abin da baya zuwa daidai tsakaninka da mutum yake kawo harƙalla, shi ma daban. To idan ka ɗauka abin da zai koma shi wannan hutu ne, dama mun ba ku labari yana da halaƙa da abin da ya shafi kaman ƙamar, kaman kuma in ka koma can gaba ka ɗauki aƙarabu, ga shi kan shi a hutun, kaga zai baka uku kenan. To saboda haka waɗannan abokanan juna ne ba sa rabuwa. Kamar akwai mutumin da zai yiwu ka ga eh abokinka ne, amma kuma ba kwa wata halaƙa ta kirki da shi, sai dai irin yadda ya kama. Shi ne wannan za ka iya neman kaman shi kanshi aƙarabin, kaman shi kanshi hutu, to wata halaƙa na iya shiga tsakanin shi da menene da a jadayu. Saboda shi jadayu a wani kuɗi a wani guri kuma shi jadayu to dalwa hutu kuɗinsa ne. To tunda kuɗinsa ne akwai halaƙu da za su iya shiga tsakanin shi da dalwu. Haka kuma akwai abubuwa na dolen dole suna iya shiga tsakanin shi da me? Suna iya shiga tsakanin shi da aƙarabu. To waɗannan abubuwa ne na dolen dole, amma za a tashi baran-baran. Shi ne irin abokin da za ka ga gashi kana tare da shi, gashi kullum baka gan shi ba ba jin daɗi, amma kun haɗu wannan ya hantari wannan, wannan ya wannan magana banza, abu dai ma wani in ya gani kamar wasan yara. So shi ne irin wannan haɗuwan ɗabi'an abin da yake kawo wannan kenan. Mutum ne gashi za a gan shi, ko kuma ƙawarki ce gashi za ki ga in fa bata ganki ba ba zaman lafiya. Amma kuma in ta ganki ba za ku wannan ya ma wannan gori ko wannan ya ma wannan magana banza, amma kuma duk inda ɗayar take sai ɗayar ta nemo ta. To shi ne kamar haɗin hutu da ƙausu. To idan kuma aka ce ana neman abin da zai zamanto za a yi shi za a tafi lafiya, amma akwai ‘yan ƙananan matsaloli za su dinga biyo baya, shine su kaman sauru. Shi kuma sauru zai iya mu'amala da hutu, kuma hutu zai iya mu'amala da sauru. Sabida menene? Sabida dukkanin abokanan juna ne, kamar a ce ruwa ne da ƙasa. To wannan saɓanin su bai kai na irin waɗancan ba. Haka kuma aƙarabu a shimlu, shi ma shimlu halaƙar su da hutu ba ta da kyau. Akwai samun saɓani amma kuma akwai son a zauna a yi. Duk abin da zai zamanto dole an yi shi suna yin shi tsakaninsu, amma kuma abu ne wanda ba a wata fahimta. To haka kuma tsakanin hutu, in ka ɗauki hutu ka ce za ka ɗauki jauza'u, to jauza'u ma iska ce. Saboda haka jauza'u, in ka wuce jauza'u ka tafi shams, ka wuce shams ka tafi sumbula, to duka waɗannan gaskiyan lamari suna zama ne na doya da manja ko kuma na manja da ɗan wake. To saboda haka waɗannan abubuwa amfaninsu shine duka kowanne akwai abokin haɗinsa, akwai kuma haɗinsa na ɗabi'a, akwai kuma haɗinsa na dukiya, kuma akwai haɗinsa na aure, kuma akwai haɗinsa na tafiya, kowanne dai gashi nan kamar yadda yake irin haka. To sannan kuma ya ce masu waɗannan biriji suna ko oho da kuɗi. Ai da su mutane ne wanda kuɗi irin ba za ka gansu sun yi mugun sa kuɗi a gaba irin su dole dole sai sun yi kuɗi ba, a'a. Su kawai duk suna so ya zama duk a inda suke to suna samun wani abu da zai faranta musu rai. Wala soyayya ce da wata, wala ƙawance ne da wani ko da wata.
Wala wasu abubuwa ne irin waɗannan, su dai suna so a inda suke zama suna samun wani abu na farin ciki. Sannan kuma bayan haka, shi mai wannan burjin yana son ya ga kyakkyawan mutum. Irin su ne za ga ko da mata ne, za ga su ba kuɗin ka yafi damun su ba. Su dai suna so su ga mutum wanda yake yana da kyakkyawan tsari, kuma yana da kyakkyawar fahimta, kuma mutum ne wanda yake yana da hankali. To su duk suna son irin waɗannan abubuwan. Saboda haka kuma bayan haka, su kuma suna son su ga mutum wanda ya zamanto yana da kwantar da hankali akan abu. To su maganan gaskiya kuɗi bai cika damun su ba, sannan kuma suna da fahimta, sannan kuma suna da abubuwa na hankali, kuma suna da abubuwa na tunani. To idan ka cire wannan kuma, idan suka ga cewa kana da kuɗi amma kai baka damu da ka faranta musu rai ba, kullum burinka kawai ka dinga nuna musu izza, shine za ka ko nawa kake da su a cikin gidanka, in ka auro su za ka ga ba kwa zaman lafiya da su. Yau ku yi faɗa, gobe ku yi faɗa, jibi ku yi faɗa, kullum su ba sa kai kana ganin kai bai kamata su ma ba, ko ka fito waje kowa na girmama ka, to amma su kuma a kowane lokaci ba ruwansu da wannan girman naka ko darajarka ko mulkinka ko kuɗinka, za ga ba sa shakka su ma wulaƙanci. Wala su 'yan matanka ne, wala su matanka ne na aure, wala bazawaranka ne, wala kuma ƙawayenka ko abokananka, haka su ma matan. Saboda haka waɗannan abubuwa duka waɗannan ɗabi'unsu ne. Shine tunda muna abubuwa ne na bai-bai muke ta daɗa gaya muku waɗannan, duk kowa ya kiyaye saboda abin da zai je ya dawo na yau da gobe. Insha Allah sai kun ji mu a ɗauke da sauran karatuttuka.